Wasunmu ko kuma mu da Allah ya albarkata da samun PhD, watan dokta, da waɗanda Allah ya albarkata da samun professorship, wasu suna cewa girman kai ne gare mu. Shi yasa idan baka kiri professor professor ba, ba zai ji daɗi ba. Idan baka kiri dokta dokta ba, ba zai ji daɗi ba. To wannan ba girman kai ba ne.
Ya Allah, muna roƙonka don sunayenka tsarkaka. Ya Allah, muna roƙonka don sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka gafarta mu dukkanin zunubanmu. Ya Allah, ka kare muna addininmu da lahiyar jikinmu da mutuncinmu. Ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, ka shigar da mu jannati firdausul a'la da rahamarka ba da aikinmu ba. Ya Allah, ka gafarta ma iyayenmu da malaman da suka karantar da mu wannan addinin musulunci. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, musamman wannan yanki namu. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Wannan taro da muka haɗu, Ubangiji Allah, ka sa albarka a cikinsa. Malaminmu da Allah ka kaddare shi ƙare wannan karatun nashi, ya Allah, ka ƙara sa ma rayuwarsa albarka. Ya Allah, ka ƙara sa ma rayuwarsa albarka. Ya Allah, ka ƙara sa ma rayuwarsa albarka. Wannan karatun nashi, Allah, ka sa amfani cikinsa. Allah, ka sa amfani cikinsa. Allah ya sa ya ƙara amfana al'umma annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kasance wata sila ta ƙara kira zuwa ga addinin musulunci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bayan buɗe wannan taro da addu'a, an gabatar da karance-karance na Ƙur'ani mai girma domin godiya ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala a bisa ga wannan nasara da Dr. Faruk Sadiq Tilli ya yi ta kammala karatun shi na Dokta, wato digirin digirgir. Yanzu kuma sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda rahoton za ya kasance. Haka zalika, kar dai ku manta, idan wannan shine shigowanku na farko a wannan tashar tamu, muna roƙon alfarmarku da ku shiga ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Bayan gabatar da karatun na Alƙur'ani mai girma, an gabatar da takaitaccen tarihin malamin wanda ya kammala digirin shi na digirgir a babbar jami'ar da ke zaune a Malaysia, wadda aka fi sani da suna Al-Madina International University.
Sunan Malam Faruk Siddiq Tilli. An haife shi a garin Birnin Kebbi, jihar Kebbi, Najeriya. Kusan shekaru masu yawa da suka gabata, ko kuma in ce su ba masu yawa ba ko ba 'yan kaɗan ba. Ina fatan mun fahimta. An haife shi kusan shekaru 48 zuwa da 9 da suka gabata. Malam ya fara wato samun kulawa daga gida, kamar yadda kowane yaro yake samun irin wannan kulawa, wanda kuma bayan nan ya fara karatunsa na wato boko a makarantar Duku Model Primary School da ke garin Birnin Kebbi. Bayan ya kammala karatu a makarantar Duku Model Primary School, kuma ya je makarantar Kanta College Argungu, inda a nan ya yi karatunsa kuma ya kammala. Daga nan kuma ya gangara zuwa Sokoto a makarantar Shari'a and Legal Studies, inda ya samu shahadar diploma. Bayan nan malam ya je ƙasar Sudan Ya yi karatu a fannin shari'a ta Musulunci, wanda kuma ya dawo gida da certificate ta diploma. Bayan nan kuma malam ya yi tattaki tun daga garin Birnin Kebbi har zuwa ƙasar Yaman, inda ya ci gaba da karatunsa, kuma ya yi karatu a ɓangaren shari'a dai har wa yau, ya samu shahadar wato digiri, baccalaureate kenan ko. Sannan kuma bayan malam ya gama wannan, bai tsaya a nan ba, saboda mutum ne kamar da kuka sansa mai jajircewa, mutum ne wanda in ya sa abu yana son ya cin masa, to sai dai yadda al'amari ya kasance. Haka muka san malam, kuma ko shakka babu haka yake. Bai taɓa tunanin cewa abu bai yiwuwa ba sai in an gwada, an gaba shi yiwuwa sannan sai a haƙura. Don haka malam ya sake yin tattaki daga garin Birnin Kebbi ya je ƙasar Malaysia, inda ya yi karatu har wayo dai a fannin shari'a, ya samu shahada ta magister, wato MSc kenan. Bayan malam ya kammala wannan matakin karatun, ya sake komawa ita dai wannan makarantar ta Almadina International Islamic University da ke wato Malaysia, ya sake yi ta fafatawa har inda ya samu kammala karatunsa na PhD. Duk wannan wato gwagwarmayar da malam ya yi yana nuna jajircewarsa da ƙoƙarinsa wurin ganin cewa ya inganta rayuwarsa a ilmance. A cikin Birnin Kebbi malam ya kewaya lungu da saƙo, ɓangare daban-daban a wurin malaman da muke da su a cikin gida, ya kwashi ilimi wato daga gare su. Daga cikinsu a babin misali akwai babban malami uba Malam Abubakar Nasarawa, Allah shi ji kansa da rahama. Sannan na kawo wannan ne a matsayin misali. Sannan kuma malam ya yi tattaki ya je Jega kusan shekara 4 yana ta kwasa ilimi a wurin malaman da ke wannan garin. Malam bai tsaya a nan ba, ya je garin Sokoto ya kwashi ilimi daga malaman da ke cikin wannan gari mai albarka. Malam ya je wato garin Gusau, nan ma ya kwashi karatu daga malaman da ke cikin wannan gari masu albarka. Malam bai tsaya nan ba, ya yi tattaki ya kuma ƙarasa a garin Jos, inda nan ma ya kwashi karatu daga gurin malaman da suke wannan gari mai albarka. Haka kuma malam ya kewaya a wasu ƙasashe daban-daban, inda ya gana da wasu malamai domin ƙara samun gogewa da wato ilimi da haske. Na'am. Saboda haka malam, kamar yadda nace, ya kewaya a wurare daban-daban, ba wai a cikin gida kaɗai Najeriya. Malam ya je har irin su Egypt, ya je irin su Saudiya, ya haɗu da malamai da dama wanda suka ƙara masa gogewa a cikin rayuwa. Don haka dai malam ya taɓo ta ɓangare da dama, kuma ya haɗu da manyan malamai da dama a mataki na duniya da kuma mataki na cikin gida. Shi yasa na buga mana misali da Malam Abubakar Nasarawa, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan malami ne da yake da tasiri a cikin zukatan mutane da yawa a cikin garin Birnin Kebbi da ma wajenta. Shi yasa nake ƙara maimaitawa cewa yana daga cikin malaman malam, kuma uba ne ga malam. To malam yana da iyalai, sannan kuma Allah ya albarkace shi da samun zuriya mai albarka. Don haka wannan shine malam a taƙaice.
Bayan gabatar da takaitaccen tarihin Sheikh Dr. Faruku Siddiq Tilli, shugaban kwalejin kimiyya da fasaha da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, wato Waziri Umaru Federal Polytechnic, Dr. Usman Sani Tunga ya yi nashi tsokaci inda yake cewa.
Manyan malamai, alshek alshek da na boko da na Muhammadiyya, sauran manyan baki maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A taro irin wannan ba taro ne wanda ya kamata a kira malaman boko su ce wani abu ba, amma dai da shike an kira, to za mu yi magana irin tamu ta 'yan boko. A sanadiyar wannan taro shine a yi murna A yi walima, a yi addu'a, a ci abinci domin ɗan uwanmu, abokinmu, masoyinmu, Allah ya albarkace shi da kammala karatun shi na PhD. To, na so in ɗan yi gyara ga waɗanda suka shiryar da wannan abin bakin shigowa ta tahowa yanzu. Wataƙila sun mance da abin da a sanadin taruwanmu nan. Duk wanda ya zo magana sai in je yana cewa Malam Faruku Sadiq Tilli, Malam Faruku Sadiq Tilli, Malam Faruku Sadiq Tilli. Shin wai kuna shakka ne cewa bai yi PhD gaba? Kun sani wasunmu ko kuma mu da Allah ya albarkata da samun PhD, watan dokta, da waɗanda Allah ya albarkata da samun professorship, wasu suna cewa girman kai ne gare mu. Shi yasa idan baka kiri professor professor ba, ba zai ji daɗi ba. Idan baka kiri dokta dokta ba, ba zai ji daɗi ba. To wannan ba girman kai ba ne ga tawa fahimta. Abu ne wanda an ka wahala ƙwarai. Duk wanda ya yi karatun dokta, ko da wanga dokta na MBBS na digirin farko, ya san akwai wahala ciki. Bilenda wanga dokta da sai ka yi digiri na farko, ka ci aƙallan second class, ka yi digiri na biyu, ka ci aƙallan CGPA na 3.5 daga cikin 5, sannan ka iya samun karatun ka fara PhD. Wani shekara 3, wani shekara 4, wani shekara 5, wani shekara 6, wani 7 bai ƙare ba. Akwai mamayin 10 bai ƙare ba. To idan ka ƙare, aka zo an kai ma zanen suna, an ka ce yau an baka takardar shaidan dokta, to tsakani da Allah, duk wanda bai kire ka da sunan nan ba, baka jin daɗi. Ba kuma don muna da girman kai ba, ba kuma don muna ganin mun yi kowa ba. Kamar lauya ne je am a learned person. Don haka ina son in yi muku gyara. Jariri suna ne jariri har ranar da an kai mai zanen suna, sai a ce mai suna ne wane. Don haka Malam Faruku suna ne Malam Faruku, amma da ran da ya yi excellent defense an ka bashi wannan PhD, to suna ne Dr. Faruku. Duk wanda ba shakka shi kai ga wanga abu ba, ba hasada shi kai ga wanga abu ba, ya kamata daga yau ya canza mai suna, ya bashi wanda Allah ya bashi. Ba don ya rena da wancan ba, ba don ya yi wani abu ba, domin Allah ne ya kai shi da shi samu wannan. Kuma babu laifi ka nuna ni'ima idan ni'ima ta sauka gare ka. Abin da kawai ya rage mu da 'yan uwan Malam Faruku, mu da makwabtan Dr. Faruku, mu yi godiya zuwa gare shi na inda aka fito da inda ake yau, na nasihohi da ya kai muna tun ranar da Allah ya haɗa mu da shi har bisa ga yau. Ya taimaka muna gwargwadon iko, ya taimaka muna wajen ladabi da biyayya, musamman ga yaranmu da a cikin wannan shiya. Don haka a madadin makwabtan shi da kuma sashe daga cikin 'yan uwan shi, ina godiya zuwa gare shi. Sannan muna roƙon Allah ya sa wannan ɗaukaka ta PhD da Allah ya bashi ta kasance sanadiyar samun alherori da yawa ga wannan ƙasar ta Najeriya, ga wannan jiha Kebbi da kuma Adamu Augi College of Education, wadda shugabancin da ne ya taimaka ya ba shi sponsorship har ya je ya yi wannan karatu. Allah ya nufi yanzu ya ƙare, ya samu PhD, watan digirin digirgir.
Kazalika shi ma dai shugaban kwalejin ilimi da ke zaune a garin Argungu, wato Adamu Augi College of Education, Dr. Abubakar Abubakar Bagudu, ya yaba ma Dr. Faruku Sadiq Tilli a bisa ƙoƙarin da ya yi, inda yake cewa:
A madadin hukumar makarantar Adamu Augi College of Education da ke Argungu, muna taya Dr. Faruk samun wannan dama da ya yi har ya kammala wannan karatu. A duk abin da zan ce game da wannan abu, already Dr. Usman Sani Tunga ya faɗa mana shi. A matsayi ne wanda duk wanda ya ce ya kai shi sai ya yi haƙuri, ya yi ƙoƙari. To cikin waɗannan abubuwa biyu da Allah ya ƙaddare shi da su, waɗanda dukkanmu mun yarda da cewa Malam Faruk mutum ne wanda ke jajircewa ga duk abin da ya sa kanshi. To ka cimma wannan matsayi na wannan digiri, wannan abin dole yana daga ciki, sai ka yi ƙoƙari, ka yi haƙuri, kuma ka yi aiki. To Allah ya ƙaddara ya yi waɗannan duka abubuwa kuma ya ci nasara. So mu abokan aikin shi muna taya shi murna da fatar wannan ilimin da ya samu zai ci gaba da amfanar al'ummar musulmi da kuma duka abubuwan da ya sa kan shi. Muna fatar Allah ya albarkace shi, ya albarkace al'ummar mu baki ɗaya, ya sa wannan abin ya zama to sanadin tsira gare shi da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Shi ma dai kuwa mataimakin shugaban babban masallacin da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, Central Mosque, Malam Kabiru Wasagu, ya yi nashi tsokaci, inda yake cewa:
Allah ya ƙara albarka, ya ƙara tabbatar da alkhairi. A lokacin da rekta na Poly, Dr. Usman Sani Tunga, ya hau yana magana, sai yana faɗin cewa in ba hasada ba, dala a rinka daurewa ana kiran duk wanda ya kai dokta da sunan dokta, saboda idan mutum na jariri, to da an yi zanen suna an sa mai suna, sunan shi wane, yana ƙara martaba, ana ƙara canza mai sunan da ke gaba da wannan. To wannan haka yake. Sai dai tambihin da babanmu Sheikh Imam Tukur Kola ya yi lokacin muna zaune da shi, kuma tambihi ne mai kyau, cewa wato abun da ke kawo wannan ba wai hasada ba ce, don na tabbatar da duk wanda ke wurin nan da yana hasadar Dr. Faruk da bai zo taron nan ba, ko ba haka ba ne? Na'am, a mantuwa ce da kuma sabo da kiran shi malam wane, malam wane, malam wane. Don ko shi da ya zo yana bayani, shi karan kan shi rektan, sai da ya fara cewa makwabcinmu Malam Faruku, sai ce Dr. Faruku, ko ba haka ba? Allah, wannan ya nuna ba wai hasada ba ce, ba bakin ciki ba ne, a'a, sabo ne da cewa malam wane, kuma ba wai nakasa ba ce. Malamin addini ko yaushe malamin addini ne, ko ya kai farfeso kuwa, ko ba haka ba? Don haka wanda bai manta ba to ya matsa ya hada Sheikh Dr. Malam Faruku Siddiq Tilli, ko ba haka ba? Dama an ce kasratul asma tadullu ala sharafil musamma, ma'ana yawan sunaye da yawan martabobi suna nuna muhimmancin wannan da ake kira da wannan sunan. Inda Faruku ne tun farko, da har yanzu Faruku ne wa ko yaushe, amma da ka kira shi Faruku, kana haza shi kace Faruku Tilli, kai ka san to ka ji mai hasara misali. Sai dai kuma in mai ɗin shi ne ko kuma wani yayan shi ko wani baban shi, to shi mai ɗinka ko yaushe duk abin da ka kai to kana nan yadda kake. Ba wai ya san ba kai ba ne, a'a, wannan hulɗar da ke tsakanin ku ta tun can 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 da ba ta kushewa.
Doktan da yake jawabin godiya ya yaba ma 'yan uwa da kuma abokan arziki waɗanda suka halarci wannan taro domin taya shi murna. Haka zalika ya yaba ma iyaye waɗanda suka ɗauki ɗawainiya da kuma takalihi na ganin cewa an kai ga wannan nasara ta kammala wannan karatu. Haka zalika ya ƙara da cewa:
محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina ma Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa komai da ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka da sadar da zumunci kuma gabatar da walima. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana, shi mana jagoranci, shi ba mu lada da ke cikin wannan. Na farko, kamar da gabatar da bayanai sun gabata, kuma an gabatar da abubuwa da suka kamata a gabatar, sai dai 'yan abubuwan da ba a rasa 'yan kurakurai a ciki, wannan kuma afallahu amma salafa, insha Allah. Akwai abin da ya shafi abin da aka neme na gabatar da jawabi. Ba shakka ba ni da wani jawabi da wanda zan gabatar, illa na farko zan fara ne da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin iyawarsa da hikimarsa da ƙaddarowarsa, na farko da ya yi ni musulmi, sannan kuma ya rayar da ni har zuwa wannan lokaci da muke cikinsa, kuma ya sauƙaƙe mini gabatar da abin da ya kamata in gabatar, wanda shi ne sanadiyar wannan taron. Ina ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya akan wannan. Abu na biyu, ina godiya ga mahaifa wayanda su ne sanadiyar zuwa ta a duniya, irin ɗawainiyar da suka yi da niya da gudunmuwar da suka bani da ƙwarin gwiwa har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa na kawo inda na kawo a yau. Wayanda ke raye daga cikinsu da kuma wayanda Allah Subhanahu wa Ta'ala bai kaddare su shaidi wannan al'amarin nawa ba, ina fata Allah ya gafarta musu kuma ya sanya wannan a cikin mizan hasanat nasu. Kamar musamman shi mahaifina, tsohuwa da ke raye, ina godiya da irin ƙoƙarin da ta yi da ɗawainiyar da ta yi da niya da ƙwarin gwiwa da ta bani har na kawo inda na kawo a yau. Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na gaba, ina godiya da malamai a duk inda suke a faɗin duniyar nan, na cikin gida da na waje, wanda suka karantar da ni addini. Ko da harafi ɗaya ne wani daga cikin malamai ya karantar da ni, ina masa godiya, kuma ina fata Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sanya shi a cikin mizan hasanat nashi. Akwai malamai da yawa wanda nake tunawa, wanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah bai kaddare su ga abin da ya kamata su gani ba a yau, cikin hikimarsa da kaddarowarsa. Ina fatar Allah ya gafarta musu. Da yawa malamai sun yi ɗawainiya da niya wanda suna tasiri a rayuwata ƙwarai da gaske. Ina fata Allah ya yafe musu, ya gafarta musu. Abu na gaba, ina godiya ga 'yan uwa da abokan arziki da makwabta da abokanin karatu da irin gudunmuwar da suka bayar su a wajen ganin wannan taron ya kasance a yau haka, kuma da ba da lokaci na zuwa wannan wuri